Ya taɓa riƙe masu ₦10 in sun hiɗi, Ubangiji Allah tona masa asiri. Sun hiɗi ga zikako na wuri nan yayi yayi yayi, an ba shi kuɗi ne. Kuma akwai ɗan damben da in aka riƙe masu kuɗi ko suna da matsala, suna samun musu gaya mu mu je mu ba Alhaji Aminu Nasta. Wannan gidan dambe an sa, wannan gidan dambe an sa gasar kurkura sabuwa, kowa ya gani. An zo nan an yi, an zo nan an bi, an ci wanda ya ci an bashi. An sa mashin nan gidan, an ba da mashin. An zo an yi damben sarauta wadda Bahagon Ali Kansila ya ci, ya samu ₦1 miliyan.
Gaskiya ne.
Shi kuma Dogon Sharu ya samu naira 500,000.
Wannan gaskiya ne.
An ba su kuɗin su dukansu, ba wanda aka anshi ko kwabo wurin su.
Wannan gaskiya ne wallahi.
Akwai dambe da ake ta 20,000, 30,000, ba wa yaran da aka taɓa riƙe mu dambe, sai dai a ce an kama wannan ƙungiya da wani laifi, amma game da haƙƙin ɗan dambe, Aminu Nasta in ya riƙe ma ɗan dambe kuɗi, ƙungiyar dambe ta ƙasa baki ɗaya ta Najeriya za ta yi magana akan ya bashi haƙƙi ne, haƙƙi ne. Dan Allah dan Annabi jama'a ku yi haƙuri wanda na bata mare, ba ina tare da wai dan ina tare da Aminu Nasta ba, gaskiya ce in ta yi to a hide ta.
Wannan gaskiya ne.
Da Allah a tsaya da Allah, in wannan bawan Allah ya ba wannan damben nan Katsina, kafin mu dawo dambe wani lokaci ne, kuma wuri ne wanda ake zuwa ana shaƙatawa, gwamnati ta ba mu a zo, kowa ya zo ya hidimar shi ya tashi lafiya.
To masu kallon mu, a gurguje da fatan dai an kwana lafiya an wuni lafiya. To ga wasa nan dai ya haɗu tsakanin Abba Jibo Shagon Inda da kuma wato Shagon Mai Takwasara kenan. Mai jan wando a ciki kenan da bakin wando a waje. To masu kallon mu, wallahi Abba Jiban ya kai farmaki, shi ma Shagon Mai Takwasaran ya kai farmaki. To ga dai wannan wasa nan, Abba Jibo, Abba Jibo, Abba Jibo again. To Abba Jibo dai ya yi laifi. Abba Jibo ya yi laifi, amma alkalin wasan ya mai wonin.
Kuma za mu sa kuɗi, kuma za mu zo da kayan aiki, kuma za a yi dambe.
To masu kallon mu,
Za mu yi dambe na mai girma gwamnan jihar Katsina wanda sai an ci kuɗi.
Ga wasa nan dai ya ƙara dawowa again tsakanin Abba Jibo Shagon Inda da kuma Shagon Mai Takwasara masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, Shagon Mai Takwasara wallahi ya tafi da gudu ya dawo. Abba Jibo Shagon Inda, Abba Jibo Shagon Inda, Abba Jibo Shagon Inda masu kallon mu. Alhaji Inusa mai agogo, wallahi kana da wani tsinannen yaro a nan garin Katsina kai ma. Mai girma yari mai Iliya, wannan yaro wallahi tsinannen yaro ne naku. Kana da ɗan banza, to yau kuma ga tsinanne a gurin dambe. Abba Jibo Shagon Inda kenan da kuma wato Shagon Mai Takwasara. Zakako shi ma yau ya sauka birnin jihar Katsina.
Wannan kai 5 miliyan naira. Na biyu zai samu naira miliyan 2.5. Na uku zai samu naira miliyan 1.5. Za mu kashe naira.
To masu kallon mu, Abba Jibo, Abba Jibo, Abba Jibo Shagon Inda masu kallon mu. Wallahi Abba Jibo yana neman ya buɗewa. Wallahi Shagon Mai Takwasara, shagon ginga wuta.
Charanci Local Government kuma Charanci Local Government. Mun da kuma dogon Isa. Amma an kada Transfer naira miliyan 2.
To masu kallon mu,
Duk local government da ta ɗauki dogon Isa. Ɗan waje ya ce ba zai buga ko ina ba, shi ne Katsina Local Government ne. Zai tsaya kare mutuncin Katsina Local Government. Wai Allah, Isa Magidan, ciyaman na ƙaramar hukuma, ya ce a gaya wa 'yan waje.
To masu kallon mu,
Ci ma jihar Katsina wannan kuɗin naira miliyan 5 za su ba
ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
A gidajen Medical Center 'yan mage
To masu kallon mu, ga dai shi ana fafata wannan wasa. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, Alai Sani mai gora daura ana fafatawa da shi da wallahi wato mai girma Gamba Marafa. To ga dai wannan wasa nan, Wallahi shagon Mai Takwasara shi ma yana nema ya buɗe wuta.
Za su duba, su duba, su hanga, su ga wawa za su ɗauka a Malumfashi lokal gama. To ni dai babu ruwana. Ta.
Bare-baren kudu kenan masu kallonmu. A shafa mai waƙa ya ɗauko waƙar mai gidansu, wato ɗan Haru na Daura. To masu kallonmu, zakakon Sanin Gurma da kenan masu kallonmu.
Shamaki ka shirya. Babu Rambo ka shirya. In an taka aka faɗi sai mun tsaya jira ku gyara hannu.
To masu kallonmu, fafatawa ce kuma yanzu tsakanin zakakon Sanin Gurmaɗa da kuma wato bare-bare na ɓangaren kudu.
Aliko da Garba ya koma na naira 30,000. A nan ba ta isa ka da Muhammad Abba ya koma naira 30,000. Wai na kwalara, wai na kwalara.
To masu kallonmu, wallahi wato bare-bare na shagon ɗan Sharif shi ne suke fafatawa da shi da zakakon Sanin Gurmaɗa. Zakakon shi ne mai safa a ƙafa daga ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma mai hular ruwan ƙasa shi ne ɓare-ɓare shagon ɗan Sharif ɗin. To gashi nan dai ana bakacen 'yan banza tsakanin dai dogon Sharif ɗin da kuma ɓare-ɓare na shagon Sharif.
Allah ne karɓa. Ba haka aka yi wani gida to ka sani ko da hulala ta kai ta gabo.
To ga dai wannan wasa nan tsakanin zakakon Sanin Gurmaɗan da kuma wato bare-bare shagon dogon Sharif ɗin. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan zakakon Sanin Gurmaɗan da kuma ɓare-ɓaren kudu masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ɓare-ɓaren kudu, zakakon Sanin Gurmaɗa, ɓare-ɓaren kudu, zakakon Sanin Gurmaɗa masu kallon mu. To ɓare-ɓare ya mai hannu. To ga dai wannan wasa nan ƙara dawowa tsakanin shi ɓare-ɓaren kudu da kuma wato zakakon Sanin Gurmaɗa. To ga dai wannan wasa nan.
Shamaki a sama sanatar ya shirya, Bahagon Rambo ya gyara.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin zakakon Sanin Gurmaɗan da kuma ɓare-ɓaren kuɗin masu kallon mu.
Kai sakago, lokacin waɗansu babu waɗansu.
Masu kallon mu, wallahi zakako ya lafta mai hannu, sai dai ɓare-ɓaren ya cinye masu kallon mu.
Naga kana bugu ana cinyewa, naga kana bugu kana nawewa sakago.
To ɓare-ɓaren shi ma ya rama. Wallahi lawai mamu yaron naka ya rama shi ma. Eh, Bukar ɗin Kaduna ake fafata wannan wasa da kuma Aminu Fansi na jihar Sokoto. Ga dai wannan wasa nan. Ga abin ciyaman Aminu Nasta yana cewa reba da wato zakakon sanin gurmaɗa. To masu kallon mu, wallahi ana yin bakacen 'yan banza, in ji ciyaman.
Na rantse da Allah Sakago ya daburce. Aiki ya kuce masa Sakago. Aiki ya kuce masa Sakago.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Kai Sakago.
To gashi na an ƙara haɗewa.
Ya kai. Leba kowa yanka yawa ne. Kai. Na gwada kusa Abdullahi. Sakago. Aiki ba daɗi. Leba.
To da duka alamu dai wallahi sun gaji. Alƙalin wasan dai ya tsaida wannan wasa haka masu kallon mu. To masu kallon mu, Bila bayan bawan yaƙi kenan, shi ma tsohuwar bataliya ce, gashi nan shi ma ya sauka jihar Katsina yanzu yanzu nan masu kallon mu. Ga madambata nan kudu da arewa da gurmaɗa. Na hango Mabinu shi ma ya zo ya yi. Mabinu ma ya sauka. To tsohuwar bataliya.
A saurara, ai wannan babban aiki ne a jama'a. A'a, sai gobe. Sai gobe ₦50,000. Ɗan zaki shagon a baka mai. A'a, gobe ₦50,000. Babban gobe ba akwai wahala kenan. To za ka ga aiki. Na rantse da Allah ₦50,000 gobe.
To Alrama ya ce ga karen gida ga kura kenan, tsohuwar bataliya masu kallon mu. Kun dai ji abin to masu kallon mu. Gashi nan dai again. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai biya biya biya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ga dai Bila bawan yaƙin nan ya anshi zare masu kallon mu. Shi ma dai ga Shamsu kanin yemun nan. To fa Sufi Ibrahima wa Musa. Masu kallon mu, Shamsu ɗan zaki kenan da Bila bawan yaƙi. To, shagon Mai Takwasara ne nan kuma da Lagada sarkin dambe masu kallon mu. Lagada ya yi kwanto wallahi. Wallahi Lagada ya yi kwanto masu kallon mu. Amma ina shagon Mai Takwasara ya kai mai farmaki, sai dai wannan farmakin bai same shi ba. Lagada masu kallon mu, Lagada sarkin dambe da shi da shagon Mai Takwasara masu kallon mu. To wallahi Lagadan yana safa yana marwa, shi kuma shagon Mai Takwasaran ya tsaya kar yana kallon shi. Ga dai wannan wasa nan kowa yana nema ya tashi, Lagada ya kai dafa bai samu ba. To ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan. Wallahi shagon Mai Takwasaran ya farmake shi ma dai bai same shi ba, kowa ya kai farmaka masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. Alhaji Inusa mai agogo, ga dai yaron naka nan Lagada, kai kuma Sani Germany, wallahi ga yaron naka nan shagon Mai Takwasara. Abubakar Kalambaina da shi da Alhaji Hali Kwasan ake fafata wannan wasa. Ga dai wannan wasa nan wanda ake fafata shi a nan birnin dukkan jihar Katsina masu kallon mu. To wallahi shagon Mai Takwasara ya samu Lagada, sai dai Lagadan ya cinye shi ma Lagadan wallahi ya kai farmaki.
Wai Allah, Lagada ya ce ina ya mutu. Wai Allah, Lagada na aiki ba. Na rantsa da Allah Lagada na aiki. Ga dan nan Lagada shagon zamani.
To Alhaji Nasiru Wamboy ne ake fafatawa da shi da DPO kan giwa. Eh, mai girma sarkin yamma kenan. In na koma kuma jihar Jigawa, wato sifika ne na garin Babura da kuma wallahi Alhaji Sani mai gora daura. Wallahi lagada ya ji dukan nan, amma dai ba a sani ba ko kwanto ya yi. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Lagada sarkin dambe, lagada sarkin dambe masu kallon mu. To masu kallon mu. Alhaji Nusa mai agogo, wallahi yaron naka ne yau yayi ƙoƙari, sarkin dambe lagada. To masu kallon mu, ga kuma wasa nan ya haɗu again tsakanin Bahagon Ramban Gurmaɗa da kuma shamakin wato autan Mamman, ko kuma ka ce mai shamakin Bahagon 'yan sanda masu kallon mu. Mai wandan ja daga ciki masu kallon mu, ashe danjaron ne, wato jan hankici ne ya ɗaura shi Bahagon Ramban a tsakiyar kugunsa daga ɓangaren Gurmaɗa. Shi kuma mai safar a ƙafa shine shamakin Bahagon 'yan sanda, ko kuma ka ce mai shamakin autan Mamman daga ɓangaren wato Jamus. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, komai na iya faruwa, komai na iya faruwa, komai na iya faruwa. Ayya! Ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhana khaliquna, subhana raziquna, inji ciyaman Sufi Ibrahima wa Musa masu kallon mu. Wallahi Alhaji Inusa mai agogo da kai da mai girma Yariman Hiliya da kuma Alhaji Hali Kwastan, wallahi wannan yaron naku ya hallaka. Wallahi Bahagon Ramban Gurmaɗa wallahi ya aika shi lahira, ya gano ana dan wake a birnin dukkan jihar Katsina. Yau da rana ta ɓaci, wallahi Bahagon Rambo ya tafi lahira ba shi.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya ka.
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutum a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama.
Sai dai kuma ko an karburi wallahi buri ya barna masu kallon mu. Kai ga sakataren jamawa nan na reshen jihar Katsina ya zo ya liƙawa Bahagon Shamakin wato Bahagon 'yan sandan kuɗi masu kallon mu. Babu shakka dai Bahagon Rambo ya daɗe bai faɗi ba, amma dai yau dai wallahi rana ta ɓace masu kallon mu. Abubakar Kalambaina, wallahi wannan yaro naka yayi ƙoƙari. Alai Tukur an bursa kuma wannan yaro naku na ɓangaren gurin ma ya kai jarumi, wallahi yayi ƙoƙari. Yau dai rana ta ɓace a jihar Katsina, sai dai alhamdulillahi ko an karburi buri ya barna dan nema. Eh, baba na in kuma yau da ya hallaka Alhaji ya haya kashi an kari. To masu kallon mu, rana dai ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ga wannan wasa nan da aka yi alkawari za a yi, gashi Allah ya kama lokaci nan da 'yan sakan 'yan daƙiƙai za a fafata tsakanin dai shi Alimbata Isakan da kuma wato Bahagon Abban na Bacirawa.
Alhaji mun tari na Amadu, dan Audu baban Sani, Alhaji mun tari na Amadu, wai Allah, na Sani baban Sani, ba ma abin da ba turawa, jama'a mana gwargwa, na Alhaji Isiya CPS, wala hawla wala quwwata illa billah. Gaishe ka da Surajo Sira.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan na gasa an take an raba rana tsakanin Alimbata Isakan da kuma Bahagon Abban na Bacirawa. Masu kallon mu, mai jabbe dai ruwan hoda-hoda shine Abban Bahagon na Bacirawan daga ɓangaren wato Jamus, shi kuma mai bulin bezar shine wato Bahagon wato Alimbata Isakan daga ɓangaren kudu. Fafatawar mai girma Galadiman wato mai girma magayakin Bardan Zazzau Sulajan tafi dandan kuwa Santurakin Basan, ciyaman na kudawan damba na ƙasa kuma ciyaman na haɗaɗɗe ƙungiya, da shi da ciyaman na Jamawa ake fafata wannan wasa. Gamba Baba na 'yan kuzo. Masu kallon mu, ga wannan wasa nan an take an raba rana na wannan gasa wadda aka alkawari za su yi ta na kusan wato ko 200,000 ne masu kallon mu, haka nake dai tunani. To gashi nan an take an raba rana, ana cikin haɗari na farko. Lawai Mamu da kai da mai girma wato ɗan Galadima da kuma fiya-fiya na kudawa, ga yaron naku nan Alimbata Isaka, kai kuwa Nasiru Wamboyi da kai da Hali Kwastan da kuma mai girma Yariman Hiliya da uwa uba Alhaji Inusa mai agogo, kuma ga yaron naku nan in na koma jihar Sokoto. Lawai Mamu ake fafata wannan wasa yau kuma da shi da sifika na garin Babura. In na koma Jigawa kenan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan, kowa yana awo. Wallahi wasan haɗa aikin ba kyau masu kallon mu, ba a san dai maci tuwo ba sai miya ta ƙare masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To Bukar ɗin Kaduna ake fafata wannan wasa da shi da wato ciyaman na Jamus na jihar Sokoto. Ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, wallahi Abban na Bacirawan ya taso, sai dai ina Alimbata Isakan ya ce ba yanzu ba, wallahi ya ce ba yanzu ba masu kallon mu. Gashi nan ana aune aune, gashi nan gida yayi tsit, ana tunanin yadda za ta kasance masu kallon mu. Kowa ya yi shiru. To masu kallon mu, Bahagon Abban na Bacirawa ya farmaki Ali, sai dai Alimbata Isakan ya cinye. To ga dai wannan wasa nan, inna lillahi, inna lillahi. To Bahago, to masu kallon mu, Abban na Bacirawa, Bahagon Abba, ayya alƙalin wata.
Ali baka kyauta ba. Tsaya, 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 tsaya. Ali baka kyauta ba. Baka kyauta ba. Ba daidai ba ne, baka kyauta ba. Ɗan Ali.
To masu kallon mu,
Bai kyauta ba. Me yasa ka buge kai da kaje ka faɗi waje kuma an bai ba a kisa a bayan fili kuma an ce a dawo dambe ka zo ka naushe so me za ka faɗi mai? Ai ba daidai ba ne ba wannan.
To Alimbata Isakan ne ga ciyaman nan yana cewa ba a kyauta ba, ba a kyauta ba, ba a kyauta ba, ya ce bai kyauta ba, amma ga Alin nan yana ba wa shi Bahagon Abban na Bacirawan haƙuri masu kallon mu.
Ya haƙuri ba ba ba. Shi kenan, a yi haƙuri.
To Alimbata Isakan dai ya ba shi Bahagon Abban na Bacirawan haƙuri, ya ce ya fi masa ya yi haƙuri. Ya ce ya yi kuskure, ya ce ya yi haƙuri. Masu kallon mu, kun san akwai wani
Assalamu alaikum yan kallon na kudu da arewa da Jamus. Ni ɗan dambe ne wanda tsakanina da Allah na daɗe ina dambe sosai ba yau ba. Shekara da shekaru akwai 'yan kallon da ma suke cewa na ɓace musu. Amma
Abokina,
Wasa ne mun yi, ka haƙuri Allah, wannan duk wani labari ne. Ka haƙuri Allah, kowa ba wanda bai iya cin amana wani. Ka haƙuri ba guna, ka haƙuri Allah.
Shi kenan, ya haƙuri ba ba, ya haƙuri, ya haƙuri.
To, Alin da ya ba wa Bahagon Abban na Bacirawan haƙuri masu kallon mu. Eh. To, ciyaman dai Aminu Nassan yana yi wa shi Alin wato faɗa sakamakon kuskuren da ya yi, kuma shi ma Alin bata isa kan ya ba da haƙuri masu kallon mu. Kai, kai lalla gafara da Allah. Kai, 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 da Allah ku tsaya. Kai. To, ciyaman da Aminu Nassan ya kira su gaba ɗaya yana zantawa da su. To, an dai ba da haƙuri gaba ɗaya duka an haƙura, sai kuma gobe idan Ubangijinmu Allahu ya kai mu masu kallon mu. Muna dai gida birnin dukkan jihar Katsina.